A zamanin Annabi za a kalle shi a ce wannan Ahlus Sunna wal Jama'a ne. A zamanin Annabi babu wannan. A zamanin Annabi ba a kallon wani a ce masa wannan ɗan bid'a ne. Zamanin manzon Allah ba a san wannan istilahin ba. Zamanin Annabi kawai daga musulmi sai musulmi, sai kuma wanda ya yi promoting cikin mukami, irin su Ahlus Suffa, irin su Almuhajirun, irin su Al'ansar, irin Ahlul Badrin, irin shuhada'u Badrin, irin shuhada Uhud da makamantansu. Amma babu wata suna wanda za a kalli sahabin Annabi a ce wannan sahabin Ahlus Sunna ne, sai na Abubakar Ahlus Sunna, ya ce na'am, a ce sai nawa ne. Hatta munafikan zamanin Annabi babu wanda muka taba jin manzon Allah kira shi dan bid'a, sai dai a ce masa munafiki. Shi yasa ma Qur'ani bai kira wani da suna dan bid'a ba. Shi yasa duk abin da ke cikin Qur'ani in an yi bayani ya ce iza ja'akal munafiquna, ba za a ce maka yan bid'a ba, ba mubtadi'una ba, a'a, munafiquna. Shi yasa abin da nake so in fara fahimta anan, kalmar sunna da kalmar bid'a kalmomi ne wanda aka yi amfani da su bayan zamanin manzon Allah. Ma'ana ya zamto suna ne na ɗa'ifa, ana ce masuwa ne 'yan Ahalus Sunna, a ce masuwa ne ahalul bid'a ko 'yan bid'a da 'yan sunna. Wannan ba a rawaito hadisi a zamanin manzon Allah. Abin da aka rawaita a zamanin Annabi shine koyi da sunnan manzon Allah. Idan an ce sunnan manzon Allah, ana nufin aikin Annabi. In an ce sunna a wajen malamai ma na loga, yana nufin shine at-tariqa. Ɗariƙa shine sunna. Wannan ɗariƙan nan mai kyau ne ko mai muni, sunan shi sunna. Kowane irin ɗariƙa sunan shi sunna. Shi yasa a zamanin Annabi idan an ce sunna ana nufin al'ada, aiki irin na Annabi. Malaman fiqh suka bambanta, malaman usul suka bambanta, kowane malami da irin yadda suke fassara an ce sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To amma kalmar cewa 'yan bid'a da 'yan sunna, yaushe ne aka fara ta? Wannan tare da ittifakin malamai. Hasali ma wannan jawabin ma ban ɗauko ta a littafin sofi ba, na ɗauko ta a littafin basalafi. Wannan maganar da nake gaya muku don kar bayani in na ƙare, idan muka duba Ahlus Sunna wal Jama'a na ɗaya daga cikin littattafan malaman su wanda shi ya rubutu game da maganan Ahlus Sunna wal Jama'a, abinda shi da kansa ya tabbatar, basalafe ne, ba wahabi ne, babu a zamanin manzon Allah wani sahabi da ake ce mishi Ahlus Sunna. Babu a zamanin Annabi da wani sahabi dan barnansa, ko da wanda aka jefe ne, ko da wanda ya yaƙi manzon Allah ne, da aka kira shi da ɗan bid'a. Wannan tun anan ku saka layi, ku ja ku riƙe wannan. Abu na biyu shine lokacin da bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan Sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Umar al-Faruq, sai a zamanin Sayyidina Uthman bin Affan, a lokacin da rikici ya fara faruwa, sai aka samu rarraba cikin musulmi. Aka samu wasu suka fara cewa su 'yan Shi'a ne, wanda su ne Shi'a mabiya bayan Al'imamu Ali alaihi salam. A wannan lokacin suna cewa mu min shi'ati Ali, muna cikin jama'a ne nawa ne Imamu Ali, ma'ana a istilahin nasu zamanin. Shi ma Shi'a na luga, ma'ana bi ma'ana mu ne jama'an da muke tare da Al'imamu Ali alaihi salam. Lokacin an fara rarrabuwa, kowa ya fara ɗaukan hanya da wanda zai ganin wa zan yi koyi, wa zan riƙe, wa zan bi. Aka samu wanda su ma suka fito suka ce su Khawarijawa ne, su kuma suna zagin Imamu Ali, suna kafirta Imamu Ali, suna kafirta da yawa daga cikin sahabban Annabi Muhammadu. Hasali kuma suna kashe musulmai, suna zagin musulmai kamar yadda wasu suka kwafe su a wannan zamanin, su ma suna irin wannan. Sannan bayan Khawarijawa aka samu Murji'awa, aka samu Kadariyawa, aka samu Jabariyawa, aka samu Mu'attila, aka samu Mushabbiha, aka samu Mujassima. Sai ya zamto an rarrabu, wannan ya ce ni ne kaza, wannan ne ya ce ni ne kaza. Tafiya da ta yi tafiya, sai ya zamto tafiyar ta zamo ta rikide. Bayan Imam Ali alayhi salam an zo wajen tabi'ai, sai ya zamo tafiya ta rikide. Wa'innan sun shiga rikici irin wannan, wa'innan sun shiga rikici irin wannan, wannan sun tafiya irin wannan. To wanda suka rage su ba su da intisabi da irin wannan firak ɗin wanda suke mara kyau, sai aka koma ce musu su Ahlus Sunna wal Jama'a. Ku ne Ahlus Sunna wal Jama'a, ma'ana wanda ku kun tsaya ne akan tafarkin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallama, ba tare da kun fita kun ce kun ware kaza, kun ware kaza, kun ware kaza ba. Musulmi tsantsa kawai su sai suka tsaya wannan sunan, sai aka koma ce musu Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda a cikin mafi girman su akwai irin su Al-Hasan al-Basri, wanda Al-Hasan al-Basri nan kuma yana daga cikin sufaye, shugaba a cikin sufaye na farko. Hasali ma ya tashi rainan Sayyidatuna Ummu Salama ne, matar manzon Allah. Har ana maganan ma ya sha daga cikin nono na matan manzon Allah. Kuma shine wanda ake wato bahasi ya tabbatar da aka fara ambatansa ana ce masa sufi a zamaninsa, wanda wannan yana daga cikin wanda ake maganan su Ahlus Sunna wal Jama'a. To bayan su, su ne wa'innan yan bid'a. Yan bid'an nan kuma da ake magana, su ma ba a samu wani suna dan bid'a, sai da ce wani a aqidarsa akwai bid'a, wani kaza akwai bid'a, amma ba a amfan su da suna a ce wani mubtadi'i, wani kaza, wani kaza. Lokacin sai aka kasa wannan, sai zamto su sun tsaya a wannan. Wannan kuma duba ne da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hadisin nan na Muawiya wanda sai na Abu Dawud ya rawaito. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa al'umma na, al'umman Yahudawa da Nasara sun kasu kashi 71, wani ruwayan 72. Al'umma na da ta kasu kashi 72 ko 73, in ji manzon Allah. A wani ruwayan manzon Allah ce dukkaninsu suna wuta, amma malamai suka ce wannan bai inganta ba, kalma a ce dukkaninsu suna wuta. Manzon Allah ya ce wanda suka tsira su ne wanda suke guda ɗaya. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, wane ne wa'innan wanda suke tafiya guda ɗayan? Manzo Allah ya ce su ne wanda suke kan abin da nake kai ni yau da sahabbai na, in ji manzon Allah. To malamai sai suka koma suna ambatan wa'inda su ba su shiga cikin wa'innan fitintunu da wasu aƙidu baki ba a matsayin ana ce masu Ahlus Sunna wal Jama'a. Tun daga nan sunan Ahlus Sunna ba he mun yi nisa ba, suna ne wanda ijtihadi ne ya samo shi, ba manzon Allah ba ne ya kaga ya ce suwa ne sunan ku Ahlus Sunna wal Jama'a. A'a, duk wanda zai kawo maka ruwaya, ruwayan da zai kawo maka wannan ita ce ruwayan farko a cikin ruwayoyi ingantattu, ruwayan Abu Dawud, wanda a ƙarshen ruwayan kuma manzo Allah yana cewa innahu sayakhruju fi ummati aqwamun, wasu mutane da su fito a cikin al'umma na, tatajara bihimul ahwa, san zuciya zai na jan su, kama ta tajaral kalbu bi sahibihi, kaman yanda kare yake fada da dan uwansa, ya jashi shi ma ya jashi, la yabqa minhu a arqun wala mafsalun illa dakhalahu. Manzon Allah ce ko jijiya ko gaba, babu abin da zai saura, irkun ko mafsal, babu abin da ya saura sai ya ja shi ya shiga da shi hatta cikin wannan san zuciya. Wannan su ne ma'ana mutanen da ake magana 'yan son zuciya. Wa'incan kuma wanda suka tsaya akan manzon Allah da maganan da annabi ya karantar da aikinsa, su ake ce musu wanda suke wato 'yan bid'a. A ruwayan kuma da suka tambaya annabi ya ce wa'inda suke kan sunnan su ne wa'innan wanda suke kan abin da nake kai. To abu na farko a nan, kalmar lafazin bid'a ita kanta ka jefi musulmi da shi, Annabi sallama bai yi ba, manzon Allah sallama bai yi ba, ya kalli mutum ya ce masa wani dan bid'a ne. Sannan ikirarin cewa ni ne kawai tsirarre, na tsira da sunan Ahlus Sunna wal Jama'a, duk wanda baya kan fahimta na wannan batacce ne, wannan manzon Allah bai karantar da shi ba. Domin ita kanta sunan ijtihadi ne a matakinta na farko, sai dai ayyukan da ke ciki wannan kuma aiki ne wanda dama akwai shi tun zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suke ce la mushahata fil istilah. Istilahi wannan ba laifi ba ne, amma kasancewa istilahi shi kanshi ijtihadi ne a tun farko, ba nassin hadisi ba ne ya zo da cewa wani Ahlus Sunna ne, wani dan bid'a ne. Wannan shine mataki na farko da nake so na yi bayani dama a kansa. Sannan abu na biyu, sunan cewa kuma Ahlus Sunna din, a kalli jama'a ce musu ku Ahlus Sunna ne, ko mu Ahlus Sunna ne, ko ku yan bid'a ne, wannan da yawa ana komawa ne ga riwayan Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Wannan a kira mutum dan bid'a, to wannan da yawa malaman da suke kawo wannan maganar sukan koma ne, wanda kuma ruwayan nan malamai da yawa sun bi akan cewa ruwayan nan bai inganta ba, wanda al-Imam al-Lalaka'i ya rawaito a cikin Sharh Usuli Itiqadi Ahli Sunna, wanda ya kawo mujallad na farko shafi na 72. A sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce ranan da fuskan yan bid'a zai yi duhu, fuskan ahli sunna kuma za ta yi haske. Wannan maganan kansa akwai raunin inganta ta da jingina ta wa sahabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine lafazi mafi jimawa da ake rawaitowa a ce sahabin annabi ne ya taba ce Ahlus Sunna su wane Ahlus Sunna. Wannan shine lafazi mafi girma, shine sahabi sayyidina Abdullahi bin Abbas, kuma shi ma bata inganta da gare shi ba.
Sannan bayan wannan, to sai kowa ya yi ta ƙoƙarin ijtihadin sa, ya ce ya ɗauko a waje kaza, ya ɗauko a waje kaza, ya ɗauko a waje kaza. To a nan shimfiɗa ne mai kyau da na gabatar, musamman wanda na san wannan zai warware wasu matsaloli da yawa mai girman gaske. Amma matsalan mu da muke so mu tattauna dama shine yan bid'a da rigan Ahlus sunna. Abin da ya sa muka yi bayanin Ahlus sunna din, muka yi bayanin bid'a din, duk da mu tafi mu ba su waye Ahlus sunna ba, amma kuma ya shafi meye bid'a, meye sunna, meye Ahlus sunna, meye ahlul bid'a. Shi yasa muka dan yi bayani akan wannan a dan taƙaice. Amma wannan karatun zai biyo irin cikin karatun irin su Abdulkahir al-Baghdadi.